Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da gwarzon karatun Alƙur'ani a Katsina. Hafizi kuma gwarzo wanda ya zama zakara a gasar karatun Alƙur'ani a jihar Katsina, mai suna Abdulsalam Rabi'u Zakari, ya gamu da gagarumin ibtila'i a cikin wannan wata na azumi, inda wasu hatsabiban masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da shi, shi da mahaifinsa a jihar Katsina.
Akwai labari da nake samu marar daɗi akan ɗaya daga cikin 'ya'yanmu kuma makaranta ƙur'ani, ɗalibi da ke karatu a jami'a ta Ahmadu Bello University Zaria, da ke aji uku yana karanta MBBS wato medicine, mai suna Alhafiz Abdulsalam Rabi'u Faskari, cewa ana zaton ko an sace shi ko kuma an kashe shi. Yana cikin matasa da suka yi musabaka na ƙur'ani da aka yi kwanan nan, har ya samu kyauta a Kebbi State, wanda aka yi na ƙarshe a Kebbi State, har ya samu kyauta a can kuma ya yi na ɗaya a kategorinsa. Sannan bayan nan gwamnan jihar Katsina Malam Dikko ɗaya gayyace shi da shi da 'yan uwansa, aka karrama duk waɗanda suka yi bijinta a wurin, aka ba shi kyautar mota da kuma wasu abubuwa da ba a rasa ba. A ƙoƙarin komawa gida sai muke samun labarin cewa sun bar Funtuwa zuwa Faskari, a wata ƙauli aka ce an kashe shi, wani wuri aka ce an sace su. Da shi da babansa da wansa ne, amma an ce wan ya tsira, su suke hannu. Labarin da ya fi watsuwa shi ne an kashe su.
Daga cikin matasa na wannan zamanin akwai 'yan zaman banza, 'yan zaman kashe wando, ba su da aikin yi kuma ba sa karatu, ba su da ilimin komai, ba sa wani abu ko kaɗan wanda zai amfanar da su ya amfanar da al'umma. To ko irin waɗannan matasa aka sace aka yi garkuwa da su ba ƙaramar magana ba ce, tunda dai mutane ne 'yan adam. Ballantana kuma matashi wanda yake da rayuwa mai haske, wanda yake da alƙibla, ya san inda ya dosa a rayuwa. Idan irin haka ta faru akan matasa irin waɗannan, to an fi shiga tashin hankali da damuwa.
Saboda matasa irin waɗannan, a ce kuna da matashi mahaddacin ƙur'ani wanda ke karanta medicine, don Allah wane matashi mai rai kuke nema irin wannan? Wani irin wannan muke nema? Yanzu wannan ƙwaya ɗaya idan Allah ya jira muka rasa shi, shekara nawa muke buƙata a Northern Nigeria mu ƙara producing matashi mahaddacin ƙur'ani da ya kai yayi musabaka yayi nasara a ƙasar gaba ɗaya, kuma wanda yake karanta medicine? Don Allah shekara nawa muke nema? A yadda muke cikin jarrabawa ta matasanmu a yanzu, wasu su ake ɗauka zuwa ga ta'addanci, wasu zuwa ga ma kidnapping ɗin, su aikinsu kenan. Amma Allah ya muku baiwa da matashi mai haddan ƙur'ani wanda ke karanta medicine, da Allah mai muke nema irin wannan? Wallahi jarrabawa ce mai girma in Allah ya jarrabe mu da rasa irin wannan matashi. Allah ta'ala ka sa yana raye shi da mahaifinsa. Wannan shine labarin da yake bai wuce minti 30, ƙasa da minti 20 ma zan ce, don har na iso nan ina cikin mota ina magana da shi gwamna ɗin akai, saboda in tabbatar da ma mai za mu yi magana akai, sannan wani ƙoƙari hukuma take akai. Wasu bayanai ƙoƙari da hukuma take ba sai na bayyana ba, saboda ba daidai ba ne duk abin da ake a tsaro a hoto filin wa'azi a faɗe shi. Muhimmin abu dai shine babu tabbacin ya rasu.
Shi dai wannan matashi gwarzo, masanin Alƙur'ani mai girma, mahaddaci, shi ne ya cinye gasar karatun Alƙur'ani ta Najeriya baki ɗaya, wato ta ƙasa baki ɗaya, wadda aka yi a jihar Kebbi. Shi ne ya zo matsayi na ɗaya, wato ya bige kowa da kowa a gasar karatun Alƙur'anin. Sannan kuma yana karatun boko a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, har ma karatun nasu ya yi nisa, yana gab da kammalawa. Rahotanni sun ce wannan al'amari mara daɗi ya faru ne a lokacin da Abdulsalam da mahaifinsa suna kan hanyarsu daga Katsina zuwa Faskari, wato a lokacin da suka je gurin gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda, inda gwamnan ya karrama Abdulsalam saboda gasar karatun Alƙur'anin da ya ciyo. Domin lashe wannan gasa zai ƙara wa jihar Katsina matsayi da ƙima da daraja a idon duniya. To Abdulsalam da mahaifinsa bayan sun bar gidan gwamna suna kan hanyar zuwa garin Faskari suka haɗu da wannan ibtila'i na masu garkuwa da mutane. 'Yan bindigar sun tare Abdulsalam da mahaifinsa ne a kusa da garin Labin Bangori, wato wanda yake akan hanyar Funtuwa zuwa Gusau, jihar Zamfara. A daidai nan ne 'yan ta'addan suka tare su suka kuma yi garkuwa da su.
Ɗaya daga cikin 'yan uwan Abdulsalam mai suna Sagir Rabi'u ya tabbatar da cewa mutanen suna cikin motar Abdulsalam wadda aka bashi lokacin da ya lashe gasar karatun Alƙur'anin ta ƙasa. Ɗan uwan Abdulsalam ɗin ya ƙara da cewa babban abin takaicin abin kuma tausayin shine dukkansu da azumi a bakinsu lokacin da wannan abu mara daɗi ya faru da su.
Amma na ina samun labarin na nemi shi Malam Dikko Raɗa, gwamna na Katsina, tun da daman aboki ne kuma abokin karatu ne. Ina neman sa, ya ce ai ya ba da jihar zuwa ga mataimaki, yana da wasu uzurruka na ibada da ya sa a gaba da wani abu da hakan mataimaki ne in charge. Amma saboda muhimmancin al'amarin ya bar duk abin da yake, ce bari ya yi contacting security. Ya yi magana da director na DSS na jiha, ya yi magana da commissioner of police na jiha, ya yi magana da commandant da ke jiha, ya yi magana da commissioner in charge of internal security. A wannan tsakani kusan har ga Allah, duk da ina zama nesa da waya a Ramadan, amma dole na daga faruwan abin zuwa yanzu sanda na zama in touch with him. Har bayan la'asar ɗin nan akalla na yi magana da gwamnan sau uku akan yaya za a kwato yaron in yana raye. A magana da ta wazo shine cewa ana ga ya rasu tafirin jaye, amma hatta a yammacin nan da nake magana ƙasa da minti 30, gwamna da ke magana da mataimakinsa da kuma sauran jami'an tsaro, babu wani hujja na cewa ya rasu. Kuma rashin rasuwar shine fatanmu. Wannan ita ce, don haka magana sai ta mun daɗi na cewa babu tabbas.
To a halin yanzu dai mun samu labarin cewa Abdulsalam da mahaifinsa suna cikin ƙoshin lafiya, wato ba a kashe su ba, inda 'yan ta'addan suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 30 kafin sakin su. Gwamnatin Katsina ta tabbatar da cewa Abdulsalam da mahaifinsa suna nan da ransu, kuma har yanzu suna hannun 'yan ta'addan cikin ƙoshin lafiya. Wannan kuma ya zo ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina, Dr. Bala Salisu ya fitar a ranar Juma'a da ta gabata.
So don haka yanzu project da ke kanmu shine addu'an Allah ya kuɓutar da su. Na farko ina nasiha zuwa ga su 'yan ta'adda da kuma kidnappers cewa don Allah ku ji tsoron Allah. Don Allah muna roƙonku, don Allah ku ji tsoron Allah. Ku sake wannan bawan Allah da mahaifinsa. Muna roƙonku ku ji tsoron Allah, duk wanda ke hannunku don Allah ku sake shi. Don Allah duk wanda ke hannunku ku sake shi. Ran mumini guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Kashe mumini guda ɗaya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala makoma wutar jahannama take zama sanadi. Rayar da saving ran mumini guda ɗaya a wurin Allah kaman ka kuɓutar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. Halakar da mumini guda ɗaya, rai guda ɗaya, kaman ka halakar da al'umma gabaki ɗaya ne. Muna roƙonku ku duba girman Allah, ku sani aikin da kuke za ku tsaya gaba ga Allah gobe kiyama a muku hisabi. Idan ɗan adam bai da dabarar da zai a kanku, wallahi tallahi billahi Allah yana da abin da zai yi. Ba sai a lahira ba, tun a duniya Allah yana da abin da zai yi. Kuna da sha'awan ku je ku gamu da Allah da haƙƙi na jinin al'umma da kuma dukiyoyinsu? Wannan jama'a da ake kashewa, kuna da sha'awan ku ɗauje ku gamu ga Allah da jinin waɗannan bayan Allah su riƙe ku gaba ga Allah suna cewa ya Allah tambayi wani me yasa ya kashe ni? Dukiyoyin al'umma kuna da sha'awan ku je ku tsaya gaba ga Allah, Allah ya riƙa tambayan ku waye ce ka ci dukiyar wane, waye ce ka ci dukiyar wane, waye ce ka ci dukiyar wane? Duk abin da yake na arziki naka, ko baka yi ta'addanci da sace mutane ba, Allah zai baka.
To Allah dai ya sa wannan kira da nasiha da kuma wa'azi da malam yau masu garkuwa da mutane, Allah ya sa ya kai zuwa kunnuwansu, kuma Allah ya sa su yi amfani da abin da malam ya faɗa. Amin summa amin.